Ubangiji ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, ko daina zagin waɗanda kafirai suke bautawa min dunillahi ba Allah ba. Idan kun samu wanda ba musulmi ba yana bautawa wani abu ba Allah da kai imani da shi ba, yana kiran shi yana bautarsa, kada ka ce zaka zage shi. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, sai su zagi Allah madaukakin sarki adwan saboda jahilcin su, bighairi ilmin ba tare da ilimi ba, ko kuma adwan bi ma'ana i'tida'an, ma'ana dan saboda ta'addancin su sai su zagi Allah madaukakin sarki bighairi ilmin ba tare da ilimi ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, kamar haka ne muka ƙawata wa kowane irin mutane aikin su, wato mun ƙawata musu ta fuskar kaddara ta halitta. Kaga mutum yana ganin kyawun abin da yake kai tare da cewa abin da yake kai din barna ce. Kaga mutum yana ganin ingancin abin da yake kai na wani karkataccen addini, ba addinin gaskiya ba, ba wahayi da yake gaskata aƙidun da ke cikinsa, amma kaga mutum yana ganin ingancinsa. Shine kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu.
Na'am.
Wannan aya tana magana ne akan bai dace ba ka zagi addinin to amma a wani lokaci kuma a wani wuri da dama daga cikin malamai suka ce wannan ana magana ne a inda musulmi suke da rauni ba su da ƙarfi. Ba shi dacewa ka aibata addinin su dan in sun tashi za su rama akan addininka. Ba shi dacewa ka aibata abin bautar su dan in sun tashi za su rama akan abin da kai kake bautawa. A nan gurin sai ka zanto kai ka buɗe ƙofa aka aibata ma Ubangiji, ko aka jingina mana, aka jingina masa nakasa, ko kai ka buɗe ƙofa aka zagi addinin musulunci, ko aka jingina masa nakasa da tawaya. Shine ma'anar aya, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Amma idan ya kasance daula ce ta musulunci, a nan gurin wato ainihin babu laifi dan kayi bayanin kasawar addinin kafirai. Daula ce ta musulunci, gari ne wanda musulmai ke da majority, suke da tacewa, suke da sulta, suke da ƙarfi. Dole za ka yi bayanin addinin musulunci a matsayin shi ne nagartacce, sauran addinan kuma ba nagartattu ba ne. Ka faɗi dalilin da yasa musulunci ya zama ingantacce da dalilan da yasa su waɗancan ɗin suka kasa. Wannan sai jawo hankalin wanda Allah ya so shi da shiriya, wanda Allah ya so shi da shiga musulunci sai ya gashi da cikin addinin musulunci. Ina ba ta an fahimta. A taƙaice ne ba daidai ba ne ba mutum ya zagi addinin su ba tare da an samu wata maslaha rajiha ba, wato wani gyara mai rinjaye wanda kake da kyakkyawan zaton samuwarsa. Kila sai barna, matuƙar kana ganin barna ce za ta faru babu wani amfani ka aibatawa addinin su ko ka zagi addinin su. Da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in kira ga yan uwa da dama daga cikin matasa da suke zuwa kiyamul layl. Rahotanni sun zo mana cewa idan an tashi daga tahajjud da daddare, waɗansu sukan yi amfani da wannan dama duk inda suka ga wani signboard na wani coci sai su rusa shi ko su karya shi da sauransu, ko inda suka ga signboard na wani wanda yake da suke ganin kamar ba musulmi ba ne ba. To a gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, kuma kuskure ne. Kuma banjin akwai wata rana daga cikin ranaku da muka taɓa yin umarni irin wannan a nan masallaci, don wannan baya cikin da'awa, sannan baya cikin abin da zai taimaka wa shi addinin musulunci. Abin da zai taimaka addinin musulunci, ya zaka ka kiraye wanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci, kuma kiran da zaka yi masa ya zanto ta fuskar a halayyarka, ɗabi'unka, maganganunka, ayyukanka, gaskiyarka, riƙon amanarka da ƙwazonka da himmarka da kuma wa'azinka. Domin akwai buƙatar kiran mutane zuwa ga addinin musulunci ta dukkan waɗannan fuskoki. Kuna sanar da takardar da wani bawan Allah ya rubuto kwanakin baya wanda yake cewa ya ga totally akwai bambanci tsakanin abin da ake faɗa na musulunci da kuma abin da da dama daga cikin musulmi suke aikatawa. Wannan gaskiya ne. Za ga waɗansu suna da'awar musulunci, suna ƙarya, suna sata, suna shan sholisho, suna waɗansu al'amura da ba su dace ba. To kaga wanda ba musulmi ba in ya jahilci musulunci sai ya ɗauka kamar musulunci ne ba su dama su yi wannan abubuwan da suke, wanda hakikanin gaskiya musulunci bai yi umarni da wannan ba, bai yi umarni da zalunci ba, bai yi umarni da shan kayan maye ba, bai yi umarni da cin zali ko damfara ko sata ko sane ba. To don haka a nan gurin da nake kira ga yan uwa musulmi cewa hanya mafi inganci ta kira zuwa ga musulunci da kuma tarawa addinin musulunci dimbin mabiya shine hanya ta maganganunmu da ayyukanmu da gaskiyarmu da riƙon amanarmu da ƙwazonmu da himmarmu, sannan da wa'azi da faɗakarwarmu.
Na'am.
Da haka muke kira ga matasa da suke irin wannan halayya da Allah su tsoron Allah su daina, baya cikin maslaha na da'awa ko ciyar da musulunci gaba irin wannan abu da suke yi. Ubangiji ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amala, kamar haka ne muka ƙawata wa ko wani irin mutane ayyukansu. Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun.
Sannan kuma ya zuwa ga ubangijinsu ne makomansu take, zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa.